Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sai kasancewa da ku a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowace rana, a wannan ranar Matini, babban malamin namu a Sheikh Malam Al'Abba ya shigo zauren yaɗa shi na mai zuna domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akan kula, barka da haka.
To, barkanmu dai, Malam Musa.
Ta sai ni Musa Zangin Adam da nake riƙe da akalar shirin tare da abokin aikina Muslim Muhammad Yusuf daga can tashar mu ta jihar Kaduna. A shirin da ya gabata mun ji yadda malam yake ce mana bayani akan kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewa su. Malam ya ga mana gaba har zuwa gaba ta 55, sai lokaci ya cin mana. Yau gashi malam ya sake shigowa, insha Allah malam zai ɗora akan ƙwallo.
Na'am.
Bismillah.
Alhamdulillah haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ine mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To gashi dai mun sake dawowa domin ci gaba da wannan maudu'i namu.
Haka. Kwarai kuwa.
Kurakuran ma'aurata cikin zamantakewarsu.
Kwarai kuwa.
Kuskure kullum muna faɗa yana iya faruwa.
Haka.
Zo mu zauna aka ce zo mu saba.
Kwarai kuwa, karo kallahu.
To Allah ta'ala ya fahimtar da kowane gidan aure su fahimci junansu, su gane kurakuransu domin gyarawa.
Amin ya Allah, karo kallahu.
Wanda muka tuna wa mutane to su lura domin su kiyaye.
Gaskiya ne.
An ce wai zaman lafiya
Ya fi zaman
ya fi zama ɗan sarki wai. Yawwa.
Haka, karo kallahu.
To gaskiyar magana ka ai hakan ba abin da ya kai zaman lafiya daɗi.
Haka. Babu shi kan sarki sai da zaman lafiya zai
Da haka kuma yawwa, to a gidan aure kuma aka san zaman lafiya.
Haka, akar kallahu.
Domin a nan ake kyankyasar 'ya'yan da za a tarbiyyantar da su su zama sarakan, su zama 'ya'yan sarkin, su zama shugabanni, a ce an yi shugaban ƙasa, an yi sanata da sauransu.
Haka. Kwarai kuwa. Haka, akar
Duk kaga daga gidan aure ake farawa.
Kwarai kuwa.
To in ya zama na gidan aure babu zama lafiya, kullum sai rikici, to waɗannan yaran za su taso cikin mummunan ɗabi'a, mummunan yanayin da su ma a gaba kuma ba za su iya wato sai ta ita al'ummar ba.
Gaskiya ne. Kwarai kuwa, akar kallahu.
To Allah ya datar da mu duniya da lahira.
Amin ya Allah. Amin ya Allah, akar
To gaba ta 56 dangane da waɗannan kurakurai, to shine rashin fara'a sai buƙata ta taso.
Akar kallahu. Akar kallahu.
Yawwa.
Kafin wannan, a waccan ta baya fa.
To ta bayan.
Akwai maganar nan ta zuwa goyon ciki. Akar kallahu. Na baka sako ta a ciki ba.
Au, to.
Ƴan uwana Fulani.
Allah.
Akar kallahu.
To
Ai ita kafin ta aihu za ta tafi gida.
A tun da wuri.
Tun da wuri a can za a goya ciki.
To fa.
Shi ma kaga ai wata da watanni.
Yo ai kaga wannan illa ce babba.
Ta akar kallahu.
Ai wannan zamantakewar tana da cikin fa, Malam Musa.
Akar kallahu.
Wato ba ƙaramin ɗebe kewa take samu a wajen mijinta ba.
Gaskiya ne.
Kuma ci gaba da mu'amalarsu ta ibadar aure.
Haka.
Wato yana daɗa ƙara wa shi fa wannan cikin fa samun lafiya da inganci.
Masha Allah.
Shi kan shi yaron yana daɗa samun ƙwari da kuma lafiya.
Akar kallahu. Alhamdulillah.
To ashe kaga a ɗauke ta yanzu wata da watanni. Yanzu ta tafi gida ta yi wajen wata 3 a gida kanta haihu.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, akar kallahu.
To yanzu aka yi wa illa, ita aka fi wa illa.
Sosai kuwa.
Ku batta gaban mijinta.
Shikenan.
Ku batta tare da mijinta.
Kwarai kuwa, akar kallahu.
Wannan mu'amalar ko menene da kuke yi, in dai ba likita ne ya hango wata barna,
Ta.
to ya taka masa birki. To ku bar shi, shi ya san yadda zai mu'amalanci abarsa.
Haka, akar
Ita kanta ta san yadda za ta mu'amala da mijinta.
Gaskiya ne.
Don haka ba laifi ba ne. Ku daina, kar ku yi wannan.
Gaskiya.
Duk abin da fa zai janyo auren nan ya girgiza ko a rabu, wallahi ba a san shi.
Haka. Wallahi wa akwai ba, akar kallahu.
Ku kanku me farin cikin ku dan yanzu kun takura shi, ce wai ai al'ada ce ta kawo haka.
Wallahi. Shine. Ta.
Ita al'adan nan in dai da matsala a cikinta, a gyara ta.
Shine.
Ai mata kuskure ma.
Ras ko, akar kallahu.
Majalisar dattijai ma take amendment.
Sosai kuwa.
Ta wakilai ita ma ta ce wai ta yi amendment.
Ita ma haka.
Ta dokokin jihohi ta ce ita ma ta yi gyara.
Ai.
Duk akan kuskure ma fa suke.
Wallahi kuwa, akar kallahu.
To sai mu tamu wadda take takurawa, take galla, za a ce ba za a gyara ta ba.
Ta. Ta.
A gyara.
Shikenan.
Su ma 'yan majalisan ba mun ce su dudduba su gyaggyara ba ne, mutane fa na shan wahala.
Sosai kuwa, akar
Kuma gidajen auren nan nan ake shan wahala.
Ake sha.
Mai gida zai tafi wallahi bai samu ba.
Ta.
Saboda mai wajen aikin su ba lantarki.
Babu, akar kallahu.
Gas ne kuma yayi tsada.
Gashi nan fa.
To 'yan majalisar tarayya, 'yan dattijai, ku je ku yi doka mana.
Ta.
Nan abin a duba shi saboda haka diya yau ƙasa.
Ne abin da ya kamata.
Shi ku gwamnan Kaduna mun roke shi muka ce a gaya shugaban ƙasa. 'Yan kasuwa suna kukan haraji yayi yawa.
Eh, gaskiya. Wallahi haraji.
Sannan suna kuka dala ba ta zuwa hannu.
Ƙwarai kuwa.
Kuma cinikin an ce dole sai da dala.
Dai take so kaya.
Saboda haka a taimaka.
Ta.
Abin nan yayo ƙasa.
Shi ne abin da ya kamata su Eh.
In yayo ƙasa gidan aure wallahi za a yi dariya.
Ras.
Kuma su fa za su fita su yi zaɓen nan gidajen aure.
A, sosai ku aka raba kallau.
Ka san kullum mu ne waɗanda suke cewa wai ai tsarin iyalin nan tsiya.
Eh.
Muka ce ba mu ce kada ai tsarin iyali ba.
Ta.
Amma masu ƙayyade masu haɗari. Amma duk tsoronsu.
Mm.
Ko?
Shi ne fa talauci.
Talauci ko?
Haka aka raba kallau.
To yanzu su fa masu zaɓen nan.
Eh. Mm.
Wallahi jama'a suke so su fito su zaɓe su.
Shi ne fa abin da suke buƙata kenan.
In ba haihuwa ba mutanen.
To za a yi zaɓen ne?
Allah ko?
To zuwa za su fito aka raba kallau.
Shi ma fa likita haihuwarsa ba. Malam Musa saboda Allah.
Shi ne aka raba kallau.
Yanzu ka zo ka ce yau shi.
Eh.
Ni daga guda biyu wallahi. Ya san isa.
Ta.
Wai ita ma da wani kini bibi wallahi ni daga uku ba zan ƙara ba.
Eh. Uku sun isa. A.
Da ce maka wata ta je aka jera mata wannan abubuwan a kafaɗa.
Eh, aka raba kallau.
Na shekara 6 ba za ta haihu shekara 6.
Eh, ka sa mata.
Saboda haka eh aka cire.
To.
Da Allah ya tashi duk shekara sai aka bata.
Shi ke nan.
Eh wannan shidan da ta huta
Eh, to sai ta sai shida tana haihuwa.
da aka yi a cire ciki ciki ya huta.
Subhanallah.
Kowanne a shekara 6 sai da ya taka ƙasa.
Shi ke nan. Karba kallau. Haka Allah eh.
Allah sarki ba fulanin kenan.
Babu a karɓa kallau to ya za ta yi? Da ta hakura ba tun farko sun zo.
Allah ka babu yadda za mu.
Amin ya Allah a karɓa kallau.
Allah ya datar da mu.
Amin ya Allah a karɓa kallau.
To kaga mun dai gama dai da waccan harkar goyo.
Mm. Mun gama da wacce a karɓa kallau.
Wai wani goyon gida ko? Ko tafiya goyo?
Eh, sai a goye ciki.
Goyon ciki kai.
Goye ciki a karɓa kallau.
To da goyon ciki da wankan gida duk ai haƙuri da su.
Eh, eh. Shi ne.
Eh, ya kamata a ce ai an wuce wurin Malam Musa.
Wallahi kuwa ya kamata wallahi.
Tare da cewa abin da ya dan yi sauƙi amma fa har yanzu akwai shi har abin ni fa.
Ah, suna tafiya.
Har abin ni malam kar ka ɗauka wai a karkara ake wannan.
Haka a karɓa kallau.
Da an zo sai a ce a ai wai saboda wai ta yi lafiya za a kula da ita.
Mm.
Eh wannan abu ne mai kyau don ta yi lafiya. Amma a gidan mijinta ba za ta yi lafiya.
Gaskiya.
Ku ɗauko wadda zai kula da ita mana.
A sa mota.
Ku kawo.
Tijuwa ta zo ta zauna.
Kuma ko dattijuwa in ta zo dan Allah banda wannan tsaraba-tsaraba, banda zige-zige, banda shiga tsakaninta da mijinta.
In aka karɓa Ta yawwa. Mm, ba ruwanta. Haka.
Wayan ta tashi ta tafi sai ka ji ana kwaɗa mata kira wo kada wani abu ya shiga tsakaninsu.
Wance a shi ne a karɓa kallon.
A matar tasa? Wo a wo kar ta sauri kuma ta sake samun ciki.
Ta.
To in ta samu wa zai wahala ba shi ba ne ne ku bar shi da kayansa.
Shi ne. Kwarai kuwa.
Tare suke.
Haka.
Eh Allah ta'ala ya inganta zaman su.
Amin. Shi ne fatan a karɓa kallon.
To na 56 wannan rashin fara'a sai buƙata ta taso.
Wace ce ita? To, akwai ta fa.
Kawai ya zo ya ta kumburi malam.
Jaja. Na ɓata rai. Shi boss.
Ya ce in ana sakaro mace fuska ne.
To.
Ita ma kuma ta samu huɗu baya an gaya mata wai kawai ne suka gaya mata.
A?
Wai namiji ba dan goyo ba ne. Wai namiji riga kaya ne.
Subhanallah. Subhanallah. Sun gaya mutum wannan.
Duk wanda ta ce namiji uba wai ta mutu mareniya.
Eh. A a a a. Na.
Wai wa ya gaya mata ne?
To.
Wace ayar?
Babu ɗaya a karɓar.
Wani hadisin?
Ita ce ta nemo su.
So suke su ɓata tsakaninki da mijinki.
Ta, wataƙila ma bata da mijin ita.
Ka ji fa, tsiyar ma fa kenan.
Kwarai kuwa karɓar kallon.
Kuma in tana da shi, abin da ita wannan take mora a gidan mijinta ita bata samu ba ne.
Eh. Sosai kuwa take mata ciki.
Take so ta kora ta su rabu, ita ba mamaki ita ma ta kashe nata ta zo ta faɗo nan.
Haka. Ta.
Ta zo ta masa gwalangwaso. Ai ni sai da nan gaba ta shawara bata yadda ba wallahi.
Shi kenan. Eh, ai kaza ai.
Ha gani?
Ta.
Ce to aikin gani ni yanzu ai neman wadda ma zan aure ce ai ni ma aure na ya mutu.
To.
Eh.
To ke me kaso naki?
Abin tambaya kenan.
Shi ne a karɓar kallon.
To gaskiya akwai matsala.
Eh.
Duk irin waɗannan bai dace ba, bai kyautu ba.
Haka.
Ai fara'a muhimmin abu ne.
To.
Rashin fara'a kuskure ne, yana daga cikin kurakuran da suke faruwa a gidan aure.
Gaskiya ne.
Wai sai an murtuke, sai an ɓata rai, wai ba a dariya, ba a murmushi, ba a sakin fuska.
Mm. Gaskiya. Mm.
Wannan duk kure ne, bai dace ba.
To.
Ki sakan masa fuska.
Ras.
Kin manta sanda yake zuwa ki fito kina murmushi, ki fito kina masa dariya, ki fito ga ki da iya zance malam.
Wallahi kuwa. Shi ne fa. Haka.
Idan kika yi kuskure kin iya saurin bashi haƙuri.
Mm.
Amma yanzu saboda kin ga kin shigo cikin gidan shine kike wani kumburi kina shan kunu.
To.
Wai kina wai ke ba za ki sakan masa fuska ba wai zai rena ki.
Gaskiya ne.
Wani reni kike nema kuma?
Da ya wuce wancan.
Mutumin da ya riga ya san ke wace ce ke.
Ta.
Kai kuma wani reni ne? Kai ma da kake tunanin kuna ta kumburi kaza da kaza da kaza.
Za ta ne. Ta.
Bayan kana mu'amala tare da ita, kuma sannan yanzu kake magana wani a rena ka.
Ta.
Ai babu wani reni.
Babu.
Shi fa reni sai idan kai ka so a rena ka.
Mm. To.
Ba kuma kumburin ne zai sa ba za a rena ka ba. A'a, ka kiyaye haƙƙi, haƙƙin da yake kanka nata, ba ta kayanta, nata ta yi ƙoƙarin ta baka. Kowa aka yi masa ya ji daɗi, kai kaga sai sakin fuska.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko?
Gaskiya ne.
Yawwa, to saboda haka mu kiyaye wannan.
Haka.
To mu sani hakan yaudarar kai ne ma cewar wai wani wai za a yi raini a tsakanin juna, kuma shi ba zai samu wato ba zai saki fuska ba, ko ba zai dariya ba, sai wata buƙata tata akan tashi akan ta taso, to sannan sai ya zo sai ya ta murmushi, ya ta dariya, ya ta fara'a.
Yana Haka.
Haka ita ma idan ka ga murmushinta da fara'arta, to ba ta da kosisi.
Akan kallon. To
Ko za ta je unguwa, ta san zai rama.
Ta. Haka.
To fa sai ta yi ta Allah ya Allah, ciwo menene, wai me ya same ki ne? Ya ce oh wallahi ko ni kai ni wallahi wani irin nishadi ni fa so nake ka dinga jin daɗi fa.
To.
To wanke shi za ta yi, unguwa za ta. Allah, unguwa za ta, Malam Musa.
Ba ta Allah da adabu ce.
Ko kuma ta ga aljihunsa a cike yana ta bushasha.
Haka.
To in tana son ta yi kwanto ta tuna masa wani alkawari da ya baya.
Haka.
To da me yasa ke bata rai?
To.
Amma yanzu kika zo kika saka, ashe kin iya. Shi da ya ɗauka ko baki iya ba ne, ko kin manta yadda ake yi.
Ne ba akar wanda ya tunani.
Sai ka jo mace wai ta zauna ana ce oh mu soyayya in sai dai wallahi a cikin littafi ko a wasan kwaikwayo mu gani.
A.
Amma mazan wallahi ba sa mana. Kaza kaza kaza, ai laifin ki ne.
To aku akan Shikenan.
A to ki yanda za su yi miki mana. Amma yanzu ya je duk ya ɓato rai.
Wallahi.
Kin zo ya shigo da kayansa niki niki, kin ce nemo wuri ya aje.
A.
Ke baki ki taimako ki zo ki kama masa aje a ajiye ba. Baki san sannu ba. Baki san ka sha wahala ba.
Babu ɗaya. Ba za ta yi masa.
Baki zo ki dana masa zantuttuka masu daɗi da zai miki hira ba.
Ina za.
Wai ki so in ya zo baya magana, in ya zo ya ɗauki waya, in ya zo yana chatting, to laifin wa? Laifin ki.
Bari ki.
Wallahi in tana so wannan waya sai ta raba shi da ita.
Ras ko akan kallon.
Ras za ta zo, ta san kisisinar da ake yi ai.
Haka karɓa kallon.
Ta zo ta lallabe shi.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wanda fa a gida da ya shigo waya, ma'aikaci ne.
Haka.
Ko harkarsa da mutane malam tana da yawa.
Haka.
To in ya zo gida ma ba za a ƙyale shi ba.
To.
Sai ka ji fir ya ɗauka, fir ya ɗauka. Matar ce take hikima.
To.
Da ya shigo gida sai ta ce ba ni wayan nan.
Ta.
Karɓa sai ta sa ta a silent.
Shikenan.
Ce to ka gani yanzu ba a son wai kai hira da ni. Ba a son ka ji daɗin gidanka.
To.
Kyale su. Kai ma in ka fita waje a ci gaba da abin da ake yi.
Ta fita ƙwarai.
To sai ta ajiye wayar. Wa ya raba shi da waya? Ita ce.
Allah, ita ce ta.
To yanzu za ta raba shi da waya, ita kuma ta tafi ta bar shi.
Ina za ta fita bashi.
To shi ma sai ya dinga jin daɗi.
Haka.
Domin an hutar da shi.
Sosai kuwa.
Saboda yawan ansa wayar ita kanta ma matsala ce. Balle irin masu dogon surutun nan.
A daɗe ana yi.
Kuma ka san mu kuma tsarin gaisuwar mu da mu da Fulani, ka san ina wuni, ina gajiya, ya gida, ya aiki, ya yara, ya ka dawo.
Iyaye. Haka. Duk sai an Ba a yakewa a karɓa kallahu, ba ta yakewa.
Saboda Allah wala Musa.
Ai kai.
A'a.
Ka.
Wani ya ce to ai shi bulata ne hakka jin gidan ba wai tambaya.
Bare kuwa, saka za ce a busashe.
Wallahi malam akwai mutumin da na ga tsarinsa ya ban sha'awa. Shi idan ya ɗauki waya dama. Ka ga in kai sallama ya amsa? Ka ce ina kwana ya ce lafiya? To tafi kanka tsaye. Me saƙonka? Amma kana ƙara gaba zai dakatar da kai. Kana ce yanzu ya yara ya waye, zai ce a'a da Allah me matsalarka?
Faɗi.
Faɗi kawai.
Shi ke ɗan abu kuɗin.
Ya fi daɗi. To amma mu ba dafa sai mun dinga lissafi.
Warai kuwa.
Ya kai 5, ya kai 10.
Warai kuwa a karɓa.
Duk kuma a gaisuwa ake.
Duk a gaisuwa ba zo kan abin da ya kawo.
Yanzu ya ce ya iyali kuma ya ce ya yara. Ba daban-daban ne.
A karɓa kallawa kai za ka fashe mana baki miji.
Kuma zai ce wai ya ƴan gida. To ai ka fasa baki ya zuwa da wuza.
Gaskiya ne a karɓa kallawa.
To da Allah rabe-raben me kake dai.
Babu ɗaya iyalin nan suna da ƴan gidan suna yaran.
Sai ka ce wanda ya shiga ajin ƴan lissafi.
Ta.
Wai masu ake koya masa. To kaga ya tara ya kwashe ya ɗebe ya raba. To yanzu kai ɗaya ka huta.
Shike.
Assalamu alaikum wallahi duk ta kammala komai. To amma tunda mu dai a ɗabi'ar mu ko al'adar mu to ina kwana ina gajiya. To tsaya iya nan.
Ta isa.
To duk abin da kake so ka faɗa masa, faɗa mar. Amma kai ta jerowa Wani shi ya haushi yake ji.
Gaskiya.
Kar ka manta, watakila mitan yake ya saurare ka.
Wallahi. Wallahi kuwa.
Watakila kasuwancinsa yake yanzu na ciniki ya saurare ka.
Ya katse.
Ya girmama ka.
Sosai kuwa.
To amma kai kuma duk da haka sai ka zo sai ka cinye masa lokaci, kuma duk sai ya gama wannan sai kuma ya ce dama gaishe ka na ruwan yi.
A.
To sannan an gode, sai kuma ka ji ya sake shigo da wani abu. Ai gidan sakan dama da na ratsa ma suka ce da Allah a gaishe ka. Ai Tanko ma da muka haɗu da shi shi ma ce a gaishe ka.
Ta fa.
Sai ka ga ya kagara.
Ya kakar a kashe waya.
Sallama shi.
Shikenan.
Kuma sannan daga yanda mutum yake amsa waya, ya kamata kai ma ka fahimci ya yake amsa waya. Idan yana cikin nishaɗi ko ba kuma yake ba, wannan ka je shi muryarsa ƙasa ƙasa. To a cikin jama'a yake.
Ƙwarai kuwa, yana wani abu.
Akwai abin da yake yi.
Gaskiya.
To ya haƙuri, yanke ce na bugo da alamun akwai abin da kake yi.
Ƙwarai kuwa.
To sai in bugo wani lokaci.
Shikenan.
To amma waya ma ba a iya gane ta ba.
Ta.
Ita kuma tana zaune da shi yanzu bata iya fahimtar wayan da za ta yi masa ba.
Wallahi.
Ta sa shi nishaɗi, ta sa shi farin ciki.
Duk ba za ta yi ba.
Amma fa in tana son kuɗin nan.
Eh, akar makallau.
In tana son za ta yi tafiya.
Ta.
In tana son za ta yi kasuwanci.
Haka.
In tana son ya sama mata makaranta.
Eh.
In tana son ya sama mata aiki.
Ƙwarai kuwa.
Ah, akwai fara'a.
Za ta saki fuska.
Akwai nishaɗi. Akwai murmushi.
Duk
Amma wallahi in babu wannan yanzu ya samu mata aikin.
Eh.
To sai ta fara kumburi malam, tana cikulewa. In yace lafiya, da ban san ki haka ba. A lafiya lau kawai, ka san yau da gobe dai. Yau da gobe ko? To goben ma haka.
Haka.
To goben sai ta ki karewa.
To shine fa.
Ta dinga gobe gobe.
Ta.
Allah ya sauwaƙe.
Amin ya Allah.
To ku gyara.
Shine abin da nake so.
Wannan sakin fuska din yana cikin abin da yake na mustahabbanci na alaqatul wajhi inda liqa.
Allahu akbar.
Duk sanda ko a titi ne ka haɗu da mutum, Malam Musa, to kare ga kana hararasa.
Akar makallau. To.
Kare kana cika kana batsewa.
Gaskiya ne.
Kare kana wani kukumbura.
Haka.
Ai abin da ake so shine yanzu ka nuna masa fara'arka.
Allahu akbar.
Ka nuna masa sakin fuska.
Gaskiya ne akar
To wannan sakin fuskan mutane suna ɗauka kamar ba wani abu bane. A'a, ai yana daga cikin sadaka.
To sakin fuska kan.
Ƙwarai kuwa.
Allahu akbar.
Ai sadaka, ladan sadaka, haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Haka akar.
Yace la tahqiranna min ma'ruf shay'a. Dan kankanin abin da bai ta karya ba da kuke gani na tsakanin nan naku, to kar ku dinga wulakantar da shi in dai abin arziki ne. Ka yi abin arziki domin yace wala an talqa akhaka bi wajhin talq. Yace ko da haɗuwa da dan uwanka da sakin fuska ne, yi wannan abin alheri ne.
Shi ma. Gaskiya ne.
Yanzu Allah ya ajiye maka wannan abin, ya rena maka wannan abin, ka zo ka sadu da wannan abin, ai kai alhamdulillah.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Ai abin nan babba ne.
Gaskiya ne.
To amma yazo yana cikulewa, to yanzu idan na waje ma an cika sakan masa fuska.
Ta.
Aboki ne, amini ne, a dangi ne, a titi ne, a makota ne, saboda haka abokin kasuwancinka ne, abokin sallarka ne, yanzu da aka ce saki fuska ladan sadaka. Ina ga matar da ka je ka auro ka zo ka aje ta, ina ke kuma ga mijin da ke kuma baki san kowa ba shi kika sani. Kina neman aljanna aka ce maza ki masa biyayya.
Ƙwarai kuwa Ƙwarai kuwa akar makallau.
Maza ki masa da'a. Amma wata ta bugi cinya ta ce wallahi in dai aljanna a ƙarƙashin sa take ita ba ta so.
A?
Wai ranta ya ɓaci.
Inna lillahi.
Sannan ran mata.
Ta yi babban ganganci.
Aljannar kin san aljanna kuwa?
Ta shi ne akar makallau.
Ido bai taɓa ganin abin da yake ciki ba.
Allah.
Kunne bai taɓa jin labarin abin da yake ba.
Allahu akbar.
Zuciya bata taɓa jin ɗar sau a cikin zuciyar da na cewar ga abin da yake cikin aljanna ba.
Allahu akbar. Haka.
Kuma wallahi duk kwanan duniya sabaninsa da kwanan wannan kwanan lahira kai sabaninsa da kwanan duniya, Malam Musa.
Allahu akbar. Allah.
Can ana kwana duk kwana ɗayan garin Allah ya waye sai mutum ya ƙara kyau.
A can akar makallau.
Gidan aljanna kenan.
Ba tsufa ake ƙare ba.
Yawwa, ka faɗi na duniya kenan. Ka san kullun nan aka kwana.
Eh.
Sai nan ya mole, can ƙurji ya fito mata, nan ta yi ta yi ta yi ta goge ta yi bleaching ya ƙi fita.
Can ya Ba zai fita ba.
Ƙarshe sai ta mai da jikin wake da shinkafa. Da sun gane ta ce nan fari nan baki.
Haka akar
Sai dai ta maka kafa da hannu ƙunshi. Wai tana batarwa.
Yake ta kenan. Haka akar.
Wai kada wai a fahimta.
Ƙwarai kuwa.
Kuma mutane sun gane bleaching kike hajiya.
Eh. Kana kana.
Eh, man kanti ne.
Haka akar
To kin gani? To wannan dai yana daga cikin yaudarar kai.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu zamanto masu sakan fuska, masu mu'amala, kyakkyawar mu'amala, Malam Musa, ta jin daɗi da moriya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To sai kuma 57.
Wacce ce ita 57 akan?
Wannan 57, Malam Musa, yi wa junan kallon, a dinga wa juna kallon har yau dai tsindin ana ruwa.
Eh. Eh. To.
Wai saboda a baya kafin aure sun samu lalacewa.
Eh, akar makalla. Eh. Subhanallah.
To kuma sai yanzu Allah ya kaddara an yi aure.
Auren. Haka.
To amma fa Wai kuma sai a dinga wa juna wannan kallon.
Eh. Subhanallah.
Kowannen su bai yarda da junansa ba.
Kowa kallon kowa ke.
Shi yana mata kallon mazinaciya.
Subhanallah.
Ita tana masa kallon mazinaci.
Kiyashin.
Idan ya daɗe bai dawo ba, hankalinta ya tashi. Ta dinga sake-sake a cikin ranta, anya balle ko in ya furta yana neman aure.
Ya tafi wajen. Ba wani gurin ya tafi ba. A an zo gurin.
Ce na fa san me yake yi.
Tsaf kafin mai aure ya fi
Ita kuma babu damar ta fita ta je ta daɗe.
Na.
Babu damar ta ce za ta je wani wuri.
Na.
Ba gaba ɗaya, saboda haka shikenan shi ba shi da nutsuwa da ita.
Kwarai ko akan kallo.
To me yasa za ku yi wannan?
Shine.
Ba ku tuba ba ne?
Haka akan kallo.
Ba ku yi istighfari ba?
Da sun yi kafin aure.
To kuma menene na wani kallon juna kaza da kaza da kaza?
Kenan ba shi ya wuce.
An sha ta layi, an sha ta layi.
Tuni akan kallo.
Ai wannan ba yana nufin duk wanda ya je ta je ta fasikanci wannan yana gwada shi kenan ta zama fasika har abada ba ne.
To.
Wataƙila soyayya ta ja mata.
In akar makallau. Ta kawo haka. Gaskiya ne.
Tun daga sunan da yawa zaka ji ko a rediyo ana ta irin wannan hirar.
Gaskiya ne akan makallau.
Ta saki jikinta da shi saboda me? Saboda so.
Tana son shi. Haka.
Saboda haka shi kuma ya dinga mata kalami.
Haka. Ya lallaɓa ta.
Don haka kai ka janyo.
Gaskiya.
To yanzu kuma sai ka ɗauka cewar ɗabi'ar ta ce haka take.
Na.
Kuma kana tsammanin yanzu za ta iya yarda da wani mutum in ba kai ba?
Na akan makallau.
Ai ka daina wannan.
Babu wannan labarin.
Ai tun da dai ya riga sabo ne Allah kuka sabawa.
Haka.
To yanzu wannan lamari ya riga ya wuce, to ku bashi ya wuce.
Shi ke nan ku.
Kar ku yadda ku sake dawowa baya. A zauna ana yi wa juna irin wannan.
Gaskiya ne.
Wani na daga cikin manya-manyan kurakure tsakanin ma'aurata.
Gaskiya ne.
Kuma wannan dama kaɗan da sharrin zina kenan. In dai an yi ta a ba gashi ba.
To, amma take haifarwa.
Sun kasa samun natsuwa da junansu.
Wallahi sun kasa akan makallau.
Menene naka na cewar kai in kai aure sai ka zo ka ne mata ƙarya, ka ce wai tunda an yi baiko, tunda an baka, tunda an gama magana, ai yanzu shikenan, ai komai ma ya halatta.
Eh. A.
A'a wallahi ƙarya ne.
Ta.
Babu inda komai ya halatta.
Gaskiya ne.
Da wanda ma kuma ba a ma bashin ba.
Shi ma.
Amma yanzu ya zo ya ce kin san ai yanzu soyayyar zamani wai ake.
A.
Kai ka ji za a yi zamani ƙarya. To Allah shine zamani. Shi yasa manzo Allah ce la tasubbu dahar.
Gaskiya ne karɓa kallon.
Kar ku dinga zagin zamani, fa inna Allah huwa dahar. Allah shine zamani.
Gaskiya.
Dan haka kai dai rayuwarka ce kaje ka lalata ta. Ita ma ta lalata rayuwarta.
Gaskiya. Shi ke nan.
To soyayyar zamani, sai an zauna kusa da kusa, sai an haɗa cinya da cinya, sai ana rungumar juna, sai ana sumbantar juna, duka wannan wani wai zamani ne.
Subhanallah. Subhanallah. Eh.
A'a, faruwan zamani, zamani rasa yake, lafiyarsa kalau.
Bab. Haka. Haka.
Lalatar ku ce da zanace-zanacen ku ya ja muku, kuka zo ka biyo wa son zuciya.
Gaskiya ne akan.
To duk lokacin da idan ya zama na cewa an samu tuba, an samu istighfari, to aka wadda kai daga waɗannan abubuwa.
Akan. Eh.
Ai Allah ma yana ce afallahu amma salaf.
To.
Abinda duk fa ya riga ya shuɗe ɗin nan, Allah ya ja masa layi.
Shi ke nan.
Allah ya yi afuwa, ya yi rangwame a kai.
Gaskiya.
Don haka tsakaninku ne kuka je kuka yi abin da kuka yi. To yanzu kar ku dinga duba waɗannan abubuwan ku yarda da junanku.
Gaskiya ne akan.
Ran nan wata baiwa Allah kaga take wani tambaya.
Eh, akar kallau.
Ta turo ne ta waya.
Eh.
Take cewa ita ga tambayarta.
Eh, akar kallau.
Ai mun sadu da mijina kafin a yi aure, malam a bani shawara.
Eh. Ta.
To, la'alla wani abin ya dan fara faruwa, babu daɗi.
To. Gaskiya.
To, ai dama kaga tashin hankalin kenan.
Abin da ba a so kenan akan kallau.
A zo ana ƙurilla da yarda da rashin da yarda da wannan rashin yarda da juna, ka gani?
Eh.
Babu damar ya ce mata yana neman aure din, kaga sai zargi. Samari da an mata, kaga dole ku dinga kauce ma irin waɗannan abubuwa.
Allah ya kiyaye mu kallau.
To kaga shawarar dai da aka bata, ta zauna lafiya.
Eh.
Na farko dai wannan istighfari, wannan tuban, wannan kawar da kan shine kawai abin da yake yanzu tsakaninsa da ita.
Da mutum. Shi kenan.
Kar ta dinga yi masa kallon baya, kada shi ma ya dinga kan mata kallon baya.
Allah ya saka da. Babu wani. Babu ita.
Wannan shine zaman sa lafiya.
Allah ya saka mana da alkhairi kan kallon lokacin ya riga ci mana.
Amin. To haka ake so ai Malam Musa, tunda ba na mutuwa ba ne ko?
A nan za mu dakata sai Allah ba da mutuwa ba ne karɓa kallon.
Yawwa, to alhamdulillah, Allah ya tsawaita kwanan mu.
Amin ne Allah karɓa kallon.
Eh.
To a madadin babban malamin namu Sheikh Malam Al'an Abba wanda muka kasance a cikin wannan shiri na Ma'idatul Khairi. Fatan Allah ya kai malamin gida lafiya. Ni Musa Zangina Adam da na shirin na gabatar nake ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.